Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Shiri ne kamar kullum da muke gayyatar masu ruwa da tsaki mu tattauna maudu'ai nau'i daban-daban wanda suka jibanci sha'anin harkar siyasa, al'amuran yau da kullum ko kuma al'amura wanda suka jibanci ta yadda gwamnati, mu ba bakin mu dama domin shiri da fashin baki. Manufa wannan shirin shine mu ilmantar da al'umma, mu faɗakar da su akan maudu'in da yake akan gaba. Muna karɓar bakuncin Honorable Babangida Damba, kuma ba bako ba ne a shirarowar mu na wannan tasha, yakan bayyana musamman ga al'amari wanda jibanci turka-turka siyasa. Mu naɗi wasu daga cikin bayanansa domin kawo ma al'umma ra'ayoyi irin nashi da fahimtar da yake da ita ga sha'anin harkar siyasa, musamman siyasa ta jam'iyyar su ta APC a jihar Zamfara. A mako 2 da ya gabata an kammala zaɓe na shugaban ƙasa da 'yan majalisu na tarayya da kuma sanatoci. Kuma al'ummar jihar Zamfara sun yi abin da sun kai, kuma su 'yan siyasa sun hangan ma kansu yadda ta kaya. Sannan kuma akwai darussa da za a ce sun koya da kuma kurakuran da ya kamata a ce sun hanga ga wannan zaɓen da kuma yadda ya kamata su yi ma tuƙa hanci, musamman da yake ana tunkarar zaɓen gwamna da 'yan majalisun jiha Asabar mai zuwa nan da sati guda. So hakan ya sa muka ga ya dace ire-iren su mu kawo su nan domin yin bibiya akan zaɓukan da suka gabata da kuma zaɓen da muke tunkara, mu ji daga resu darussan da suka koya, al'amura na bazata waɗanda suka zo musu, da kuma abubuwan ƙila da sun yi hasashe kuma sun tabbata, da kuma irin shirin da ya kamata a ce sun yi domin samun nasarar gwamna Bello Matawalle da ɗaukacin 'yan majalisun jiha su 24 waɗanda ke takara ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC. Honorable, muna maka barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Sunana Anas Sani Anka, ni zan je akala wannan tattaunawa tare da abokin gabatarwa ta Saratu Muhammad, kuma kai tsaye za mu shiga cikin gundarin shirin.
Honorable, zan so in ji sharhin da za ka yi dangane da zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisun tarayya a jihar Zamfara wanda ya gudana.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi, akwai darussa da yawa waɗanda muka samu na wannan zaɓe da aka yi na shugaban ƙasa wanda rantsuwa yake jira yadda Allah, wanda idan kuna bibiye da jam'iyyoyi na adawa babu irin kalamai waɗanda ba su yi ba, babu irin wasu abubuwa waɗanda ba a kawo ba, tun daga wannan cash policy ɗin har zuwa ga wahaloli da akwai na tsadar rayuwa, kama da harkar mai na scarcity ɗin shi. Wanda idan za ku yi la'akari da abubuwan da suka faru, so irin nasarar da jam'iyyar APC ta samu a mataki na shugaban ƙasa ya nuna cewa mutane sun gamsu da ɗan takarar shugabancin ƙasa, ganin akwai a lot of abubuwa waɗanda lokacin da ya yi gwamnan Lagos waɗanda ya aiwatar, waɗanda ba sabon abu ba ne gare shi na zama shugaba, ya yi kuma iyakar ƙoƙari ne, especially irin waɗannan abubuwa da suka addabi irin waɗannan yankuna namu na harkar tsaro, wanda kowa ya san an yi lokacin da za ki ga Lagos da kana ji kana gani ma za ka sai kaya, amma ta'addanci ya hana ka ɗauki waɗannan kayan. An san mai girma President Asiwaju Ahmad Tinubu ya yi iyakar ƙoƙarin shi na ganin cewa Lagos an zauna lafiya. So wannan bai rasa nasaba da nasarorin da ya samu. Kana abu na biyu, irin shi mai daraja gwamnan jihar Zamfara, tun daga shi tsohon gwamnan jihar Zamfara, sanata na yanzu Abdulaziz Yari Abubakar, zuwa ga shi wannan jajirtaccen gwamna na jihar Zamfara Bello Muhammad Matawalle. Ke ga kujera ma aka ɗauka kacokan aka bashi ta wannan zone ɗin, saboda sanin da suka yi cewa shi mai daraja gwamna kowa ya san haziƙin gwamna ne, saboda za ki ga kowane irin mara mai daraja gwamna kasa shi ga abu zai jajirce ya ga wannan abun sai an samu nasara. Shi yasa za ki ga ko ofis wanda ya yi na zonal office na ɗan takarar shugaban ƙasa a Kaduna, mai girma shugaban ƙasa ya jinjina mishi. Shi yasa ko lokacin da ya zo yana jawabi na godiya, ita jihar Zamfara kacokan sai da ya mentioning mai daraja tsohon gwamna da wannan gwamna wanda yake kai, ganin cewa jajirtattu ne, kuma yake yana alfahari da jihar Zamfara. Saboda a nan arewa gabaki ɗaya an samu ƙididdiga cewa inda aka samu zunzurutun ƙuri'u, jihar Zamfara tana ɗaya daga cikin inda an ka samu ƙuri'u mahi rinjaye a wannan zaɓe da aka yi na ɗan takarar shugaban ƙasa. Kuma abin da za mu la'akari da shi, ai sanatocinmu da House of Rep ɗinmu ga baki ɗaya mun samu sanata biyu, mun samu House of Rep ƙasa mun samu guda biyar. So ke ga tana nuna cewa ita jam'iyyar APC tana da ƙarfin da Duka ba a tunani. Irin yanayin da aka shiga da ita jam'iyyar adawa ce ta shiga irin waɗanga yanayin na babu kaza babu kaza. Ana so a nuna wannan zaɓe da aka yi na ɗan takarar shugaban ƙasa jam'iyya aka yi da waɗanda a jagororin, ba magana ba ce ta kuɗin, don kuɗin babu su, tsadar rayuwa kuma akwai shi, amma kuma still an yi tsaye an yi APC ɗin. An samu gagarumar nasara saboda nan ana magana 25% wasu wurare, abinda nan jihar Zamfara ta ba da 75 to 80% na nasarar da aka samu takarar shugaban ƙasa. Saboda haka ke ga tana nuna ma waɗanda ka wata adawa da mai daraja gwamna su sani cewa idan Allah ya kai mu ranar zaɓe, so ina tabbatar miki yadda an kai wannan zaɓe, idan an hito da wuri, ina tabbatar miki da ko da za a cewa la'asar an fara samun sakamakon inda aka kirgawa, mai daraja gwamna ne zai samu nasara 100%. Saboda alamu sun riga sun nuna in can da wani yana turaddadin cewa wani ƙaulani, so ya ga cewa an yi na shugaban ƙasa kuma ya ga gagarumin nasarar da aka samu. Saboda duk abin da zai sa a ce jihar Zamfara tana cikin wuraren da ake kwatantawa fiye da jihohi 10 wani abu, a ce duk ta hisu, ke ga ba gagarumin nasara ce wadda ya kamata ko duk wani wanda yake adawa. So ni ina ma ba 'yan adawa ma shawara waɗanda su ma su gode ma Allah wannan ƙarin da aka samu, su ma kansu ƙiyamun laili, su taho su mara ma mai daraja gwamna baya, saboda shine gaskiyar magana.
To,
Saboda idan ba haka ba, ina tabbatar miki da cewa daga Asabar zuwa Lahadi zuwa ranar Litinin, wallahi akwai waɗanda za su batan dabo. Yanda kisan abun majiki ka duka guguwa ta taso ka rasa ganin gaban ka, wallahi haka zaki beɗi gaban su ba a san inda sun kai ba.
to yanzu waɗanne kurakurai za a ce kun hango ga zaɓen da ya gabata, kuma waɗanne matakai za ku ɗauka na magance waɗannan kurakuran, la'akari da cewa kuna da sauran sati ɗaya yanzu a tunkari zaɓen gwamna? Dole akwai kurakurai da kuka yi.
To akwai kurakurai waɗanda muka gani. Daga ciki akwai an samu tsaiko na kai kayan zaɓe a wasu mazaɓu. Akwai kuma abu na biyu wanda na kalla, wanda shi ma matsala ne, saboda ana ba da kowa ya san cewa duk za a yin zaɓe ana taƙaita zirga-zirga. So wasu ruhunan waɗanda adda nisa, wasu waɗanda adda alaƙa da su yi yanda za su yi su taimaka ma waɗannan jami'an domin kayan a ɗauke su a isa da wuri. So ana samun wannan matsalar saboda ba lokaci ba ne wanda za a cewa rana ce wadda akwai motoci na haya ko akwai nafen na haya.
Na'am.
So daga cikin matsalolin da muka hango waɗanda muka so yanzu a ɗaukan ma mataki shine ya za a yi organizing duk inda rumfa take, in dai tana da nisa wadda ba kusa take ba, wadda za a iya takawa da ƙafa a tafi, ya za a yi a ce a yi moving kayan nan.
To.
Kana ita kuma INEC, shawarar da za mu ba INEC, ya kamata kamar ni yanzu abin nan inda ake distributing kaya na mazaɓar Tudun Wada, nan Tudun Wada Model Primary School, sai kaga an zo an yi wani tsari ga jami'an tsaro wuri ya harmutse, sai kaga har ƙarfe 12, ƙarfe 1 wancan zaɓen da an kai akwai waɗanda ba a ba su kayan su ba.
Kayan zaɓen su ba su isa ba.
Kamata ya a ce tunda ana ba da kayan nan a day to election, wasu ma ana ba da su tun ranar Wednesday, Thursday, su ɗauki numbers na polling units ɗin da akwai, su hitar da kayan nan da BVAS ɗin nan da komi, tun da akwai wakilci na kowanne jam'iyyu, su hitar da kayan nan su shirya su, ya zama ko da za a hito ƙarfe 7 na sahi ya zama ma ana iya move kayan nan.
Ko da cikin dare ne waɗanda an nesa a ba da jami'an tsaro su fara tafiya.
An daɗe ya zama kowace rumfa da zarar an kira kayanta suna nan hita za a yi. Amma yanda sun ka harmutsa aikin, sai ka ga an cika wurin, an hana ma waɗanda an ka kira su shiga saboda abin bai da tsari. Amma idan an yi tsari mai kyau wanda duk wanda ya shiga ganin za a yi hito, sai a kira ruwa, sai kaga before wannan ruwar ta hito ana iya ɗaukar minti 20. So wannan kaga delay ne na harkar zaɓe, wanda duk inda aka yi ne zaka ga lokacin da ya kamata a ce a yi zaɓe, ai zaɓe irin wannan, irin yadda APC take da ƙarfi take da nasara, idan an hito an yi zaɓen kayan sun isa da wuri, wallahi ina tabbatar ma dakta za a iya samun sakamakon abin da kowa zai samu cikin ƙarfe 1 na rana. Saboda in kan lura BVAS ɗin an rage mai ruhunan yawa, akwai ruhun da zaka ga yanzu kamar Damba muna da ruhuna lokacin guda uku, amma yanzu an raba su sun goma guda 10.
Tunda an rage ma ruhunan yawa.
Daga cikin ruhunan zaka ga akwai ma ruhun da ni gani ma gaba ɗaya waɗanda aka kai ruhun mutum 80 da wani abu ne.
Ka gani?
Sai da aka zama kamin a yi sallar azahar sun gama zaɓe, suna jira zaune suke ma'aikatan wane ne zai taho ya zo ya yi zaɓe.
Sun gama jiha.
Ba ma magana shiga layi. To kaga wannan, idan za INEC za ta yi ƙoƙari ta yi wannan tsarin na raba kayanta, ya zama duk waɗannan wakilan ruhunan da za su zo na ko'ina jihar Zamfara. So idan ta yi bi wannan shawarar, ta hitar da komi kamin a taho, to za ka ga alfanun da za a samu, ba za ta samu wahalar wurin dawowa a kawo mata sakamako ba, ba za ta samu abin nan ba. Abu na biyu kuma, kamar yanzu nan Tudun Wada, an samu wata matsala wadda na hango musu cewa matsala ce gaba ɗaya da daddare lokacin da ana zuwa ana kawo sakamakon da hitulu ake ta yadawa.
Babu janareta wurin.
Ya kamata a ce INEC ta yi provision na janareta ko su jam'iyyu, tun da haraka ce ta ci gaba.
A ba su dama.
Don ka kawo janareta ba abu ne na ci gaban kowa, saboda duk abin da za a yi, za a yi shi cikin sauƙi. So wannan yana ɗaya daga cikin 'yan matsalolin da muka hango, waɗanda idan an gyara waɗannan matsaloli, ina tabbatar ma da nasarar nan za ta tabbata cikin ƙaramin lokaci, kowa ya gane ina a gidan baban shi.
To mu je.
Honorable, idan akwai inda aka samu matsala ko kuma inda aka fuskanci 'yar turjiya shine a ƙananan hukumomi na Zamfara Central. To waɗanne matakai kake ganin za a ɗauka domin samo ko kuma a kai ƙarshen wannan matsala?
To alhamdulillahi, tun daga 1999 duk wanda ya san Central tana tahowa da wasu ƙalubale na siyasa saɓanin local government da akwai 10, wanda kuma duk inda ki je a Najeriya, duk inda an ka ce miki Central ne, mahi akasari wa'annan mutanen zaki ga suna da alaƙa da fice bisa ga wasu local government. Yanzu zaki ga mutumin da an wata local government, na taɓa samun wani wanda ya ce shi ya yi shekara 50 Talatan Mafara yake, amma bai taɓa zuwa Kaduna ba saboda bai da wata hudar da za ta kai shi. So saboda haka nan ana magana mutane ne waɗanda suka san abin da suka yi, wanda duk lokacin da za su ga wani abu, to wani abu yana iya shiga. Ko da ake ta magana sai a ce wai Gusau kaza ba ta yi kaza ba ta yi kaza ba. Ai ko wannan zaɓen da aka yi, mu mun ga abubuwan da suka faru, kuma mu mun san jihar Gusau tana tare da jagorancin mai daraja gwamna. Saboda in ma ki ga mutumin da bai so ya shiga cikin wannan nasara ta mai daraja gwamna ba, so sai in ce ba mutum ba ne wanda yake da kishin Gusau. Saboda dalili da nan, a wancan zaɓen da aka yi 2019, kowa ya san cewa an tseda Excellency Muktar Shehu Kogunan Gusau, ɗan Gusau ne.
Shehu Idris.
Gada mutane su manta, wannan ɗan takarar wanda yake kiran kai ne yana takara da mai daraja gwamna, su shi ne ɗan Gusau, kuma shi ne yana cikin waɗanda na sa hannu dumu-dumu ganin cewa Gusau ta rasa. Alhamdulillahi, wannan mai daraja gwamna da Allah ya tashi nuna ijaba ta, sai ya ce duka waɗanga ƙuri'un da aka jefa mu Koguna, ƙuri'a 300,000, 300,000 ce, dubu ɗari, ƙuri'a dubu 534 Koguna ya samu.
500 da 500.
So amma sai Allah ya ce duk da waɗannan ƙuri'un da ya samu, don ya nuna ijaba ga cewa shi wanga gwamna Matawalle alheri ne. Sai Allah ya ce to duk da jayar da suka yi da duk abin da suka yi, Allah shi ya ce ya zo ya zama gwamna. So da kuma Allah ya ba Dr. Bello Matawalle gwamnan ga, bai yi ƙasa a gwiwa ba, sai da ya ɗauki mahimmanci ya ba Central, kuma especially garin Gusau. Saboda populations inda akwai a local government ɗin jihar Zamfara, babu inda ya samu kwaso ga mai daraja gwamna irin garin Gusau. Kwamishinoni garin Gusau guda uku a akwai.
Uku? Bakwai ne.
Kwamishinoni, no, kwamishinoni a Gusau guda bakwai a akwai.
To.
Wa'annan special advisors nan cikin garin Gusau akwai sama da 30 manya wa'anga wa'anda aka haɗa kafaɗa da kwamishinoni. DGs akwai sama da 30, SA da SSA ina tabbatar maki su wallahi ko lissafi su ba a iya yi a kuma nan cikin garin Gusau.
Ba a koma magana su. Sun yi 1000.
Saboda haka idan ba wani abu ba, al'ummar jihar Gusau ya kamata a ce yanzu ku ne za ku zuwa ku kasa ku tsari ku tabbatar da nasarar mai daraja gwamna. Saboda da Allah ya ba shi dama, an yi iyayin yadda za a yi ɗan Gusau ya samu, Allah bai ba shi ba, kuma bai manci da al'ummar Gusau ba. Ya ɗauki kowace irin dama da kowane irin matsayi ya ba 'yan Gusau. Yanzu idan ki zo tsarin da mai daraja gwamna ya yi, ADC wa'annan ne kantomomi da aka yi na ADC, gundumomi na riƙo, Ai duk faɗaɗa siyasa ce da kuma tausayi da Allah ya mai daraja gwamna.
Gundumomi na riƙo.
So irin wannan ya kamata a ce santarar su duba waɗannan abubuwan da an kai. Hausawa suna cewa tuna baya shine roƙo. Gada ka kalli wai wani abu da wani wai zai sa ma na wani ƙaulani, an yi kaza, an yi kaza. Kowa ya san cikin halin da aka samu ƙasa da tattalin arziki da matsalar tsaro, mai daraja gwamna ya yi iyakai ne, wanda akwai wuraren da ko cewa an kai ga inda aka hito ka je ba za ka iya zuwa ba. Mai daraja gwamna ya yi ƙoƙari, ya zama yanzu irin yankin Shinkafi, ko magariba kai ko isha'i kai kana iya zuwa, wanda can da ba a iya zuwa. To saboda haka duk abin da ya kamata mai daraja gwamna ya yi, wanda ya kamata a ce an taimaka ma al'umma, mai daraja gwamna yana yi. To saboda haka al'ummar Central su bayyada da wani yanda nisan su wayayyen mutane, wani wanda ba ku san haja ke ba. Wannan yayi an gani, ya riƙa kwamishina, ya taimaki al'umma. Mai daraja gwamna ya riƙa member House of Representative har lokacin da ake da ƙalubale, ya ƙara wasu da yawa ba su ci kujerunsu ba, amma Matawalle Maradun ya ci wurare ne. So ke ga bai rasa nasaba da alherin da ya kai a siyasa nan a jihar Zamfara. Matawallen Maradun, mai daraja gwamna, yana ɗaya daga cikin mutanen da ni sani waɗanda ka fara na yi rabon mota kamar tankar yadda za ka ɗauki recharge card ka ba mutum. To saboda haka alfanun ya kamata al'ummar Santarar su kalla. Kada duk wani abu da aka ji na cewa ko 'yan takara suna da damuwa, akwai ajizanci. So ya kamata yanda aka shigo ga wagga hudar, yanda aka yi sulhu, aka ce an yi sulhu tsakanin da Allah, bai kamata ɗan jam'iyyar APC ya yi antifati ba. Wallahi ina gaya wa al'ummar PDP, wallahi su sani cewa ba wai wata nasara da suka ganin sun samu na abin da ya faru ya faru, abin nan ya faru ne mafi akasari mutanen cikin gida ne. Wallahi idan za a zo a kasa ta ga faifai, a ce duk wanda ya zaɓi jam'iyyar PDP, tsakani ne da Allah ba mai daraja gwamna yake yi ba. So mafi akasari zaki ji wannan iyaka ɗan can da can ne waɗanda wasu ke kallo na wani abu na 'yan takara, kuma 'yan takarar ga dukkan su suna da alfanu. Sanata Kabiru Marafa, gwargwaro lokacin da Allah ya bashi dama, ya yi ƙoƙari wurin ganin ya samu matasa aiki. Shi kan shi Right Honorable Sanusi Garba Rikiji, ga ayyuka nan na alheri waɗanda tun bai ci takarar ba waɗanda yake yi, kama da makarantun Islamiyya a jami'o'i da School of Nursing haka da irin su, zaka ga wurare nan da yawa waɗanda yake yana project waɗanda na kamata. To saboda haka duk abin da mutum zai, in dai jam'iyyar APC yake yi, ya kamata ya yi ƙoƙari ya zaɓi 'ya'yan jam'iyyar APC tun daga ƙasa har sama. Saboda illar da akwai, idan yanzu ka ci kai ka yarda da kanka wannan kujera ta santarar, kamar inda an kai inconclusive da House of Rep, waɗanda kaka so Na Gusau Tsafe ka zaɓa waɗanda mu ba 'yan jam'iyyar mu ba ne.
Na Gusau Tsafe.
Ai idan ka bar su suka shiga, su ma suka samu dama, ba kai suka tunanin su gina ba, don ba su san ma ka yi su ba. Saboda haka da gidan wani gara gidanka, da garin wasu gara garinka. Saboda haka ina faɗa ma al'ummar Santaral su dubi Allah, su dubi alherin da mai daraja gwamna ya yi musu, su dubi mukaman da da ana ganin sai wane da wane, irin mukaman da mai daraja gwamna yake bayarwa, su dubi program da yake zuwa da kai ne lokaci-lokaci, ana zuwa asibiti a isko majinyaci a ba su 50,000 50,000, a isko majinyaci a ɗauki ₦20,000 a bashi, wanda wani majinyacin ₦1,000 ga wannan lokacin ta sayan magani baya da. Su dubi alfanun da mai daraja gwamna shi ya kawo polisin a zagaya masu ƙananan sana'o'i, a hita da convoy ɗin shi, ana ɗaukar ƙaramin tallafi na ₦50,000 50,000 ana basu. Majority other local governments duka ba su samu wannan damar ba, amma dai Central Gusau mai daraja gwamna yake wannan abun. So ni abin da nake tunani, don girman Allah, al'ummar Central, mutane 'yan uwana da abokan arziki da uwaye, su hito ranar da za a wannan zaɓe na 'yan majalisar jiha guda 24, da mai daraja gwamna da deputy gwamna, su tabbatar da cewa ba su ba kowace irin jam'iyya dama ba bayan wannan jam'iyya ta mai daraja gwamna.
Mu je tambayar ki ta gaba. Na ya ce wannan ta.
Honorable, ka ji Honorable, ka ji kalaman Dr. Asalam Aliyu da kuma yarhen da ta yi wa 'yan takarar gwamna, wato Dr. Dauda Lawal Dare. A matsayin ku na 'yan APC, wace illa kuke ganin waɗannan kalaman nata za su iya Ya koma PDP.
To, ɗan gyara guda zan miki, Hajiya, ai maganar da ita Dr. Asalan ta yi babu maganar yarhi ga bayanan da ta yi. Saboda abin da A'a, akwai magana.
Yarhi irin na siyasa.
Abin da yasa nake ai ina so in kawo gabar da zan gayin cewa akwai maganar da ake kira a yarhi ga siyasa.
Akwai hakika.
Akwai maganar da ba yarhi ba ce.
Ta hakika ne.
Wannan ɗan takara da ake magana, sanin kowa ne ya yi kyasa-kyasai a mataki na firar gamman, waɗanda aka mishi zarge-zarge tun daga frontin na harkar shi da Zayani, wadda an je har kotun koli, waɗanda kuma wasu abubuwa suna da alaƙa da tuhume-tuhumen da aka yi. So ban yi mamaki in Dr. Asalam ta ce an ba shi kuɗi na ɗan takararsu na PDP, duk da abu ne wanda can ya shahe su, ba 'yan jam'iyyar mu ba ne, rigima ce tasu ta cikin gida. To ba abun mamaki ba ne a ce an samu wannan matsala. Abu na biyu, idan ki kalli women leader tashi ta jiha, mata an san su da aƙida, an san su da alƙawari, amma Madina ta yanke hukunci, Tsohuwar women leader tashi ta PDP ta ce ta ga jagorancin mai girma gwamna ya yi daidai da inda take, ta aji matsayinta na shugaban mata, wanda idan tana ganin cewa akwai alfanu ga waccan tahiyar, idan akwai nasara, ita ce za ta jagoranci harkar duk da za a yi ta tallafa wa mata, matsayinta tana women leader.
Tsohon women leader ko?
A shekaran jiya mawaƙan gidan shi gaba ɗaya da Dauda Lawal Dare, ni jagorance su, da kansu suke waya su kanaci cewa su haɗu da mai daraja gwamna. Mahi akasari irin su Isa Waki Waki, duka wani wanda ke san ya zanna gindin Dauda zai yi tunanin akwai, amma daga baya sai ya gane cewa harkar biyu sha biyar ce. To saboda haka idan an ce an ba shi abu bai yi komi ba, kuma abin yana nuna haka nan, wace kujera sun ka samu, ko kujerar da ake magana wasu abubuwa ne aka takura wasu ɗan sakacin da aka samu na wasu mutanenmu su zo suna kwamiti su bar wasu su tahe su. So irin wa'annan 'yan dubious characters da aka samu ga wasu in sun samu dama, irin ta ce ma an ka samu yankin Shinkafi ƙuri'a 73 ce. Ke ga yana nuna cewa ga baki ɗai kantab ake da niyyar yi musu, wanda yana da yaƙini insha Allahu ga Allah ko wa'annan kujerun da Gumi rep ɗin ga guda biyu, da Gumi, Bukuyum da Anka da Gusau Tsafe da Santaral Maru, Bungudu, Tsafe, Gusau, ina tabbatar miki da duk lokacin da aka dawo aka sa rana bayan mai daraja gwamna ya ƙara zama gwamna karo na biyu, to ina tabbatar miki da doron da za a yi wannan zaɓen zan dawo ne in ƙara tabbatar ma al'umma da abin da na faɗi, nasarar nan za ta tsaya ga wa'annan mutanen na santarar wa'anda aka fara jefa ma ƙuri'a.
Tsafe, Gusau. To yanzu ya kuka ji da ita tana da ya ƙuryar ɗaki a cikin jam'iyyar PDP ta zargi cewa an ba da kuɗin da ya kamata a taimaka ma 'ya'yan jam'iyyar su ta PDP da waɗanda za su yi ma jam'iyyar hidima, a ce kuma an taushe kuɗin ba a yi ba, kuma ta dawo tana nunin shi ɗan takarar gwamnan nasu wanda aka tunanin ya ɗauko abu ne ya baito, kuma sai gashi an ce abin da wani ya bawo a basuwa ma ana zargin ya riƙe.
To ni gaskiya ma ka san ni ga tawa fassara a siyasance, abin da ni ɗan duba 'yan ɗan abubuwan da ya bayar ya yi ƙasa. To wa'annan 'yan kuɗin da an ka baya kuma yana ganin mai daraja gwamna ya yi ƙarfi ne ta ko ina. To bai rasa nasaba da irin ɗan abun nan na kana ganin baka da nasara bar ka ɗan rage zafi.
To.
Saboda ƙila tun da ya ɗan fara an ɗan bugaina an bugaina, duk da dai abubuwan da ya yi bai yi wani abun da za mu cewa ya ma ya cancanci irin kuɗaɗen da nauyin abin da aka cewa an bashi. So agent ma sun kasa sponsoring agent wallahi. Wallahi ni sai da aka zo collection center a INEC ta Gusau, nan ne ga wani mutum biyu da tag ɗin PDP. Saboda ni dai a inda nake na fahimci cewa agent ma ba su iya sponsor.
Ba su iya ba su allowances da za su
To kaga ya nuna cewa ita dakta maganar da take yi tana da nasaba da cewa an ba da kuɗin kuma an hau kan kuɗin kuma ba a yi aikin ba, a yi ma jam'iyyar aiki ba.
Haka ta zarga.
To kaga wanda ya yi zagon ƙasa ga ɗan takara ta na shugaban ƙasa, kaga yana da wani abu wanda ya kware ji na mutuwa na kasala na cewa Dr. Bello Matawalle ya yi ƙarfin shi. Duk da naje yana magana cewa ya yi ƙarfin Dr. Bello Matawalle, wannan labari ne.
Ai abin da aka kira da kahi ƙarfin mutum a siyasa, ka hito ka yi jayayya wancan lokacin an yi rigima da tsohon gwamna da ku, kuma sai da Allah ya ba tsohon gwamna nasara, sai dai daga baya kotu Yawa kotu Allah ya nuna isa shi da ijaba shi, ganin cewa Dr.
Ya nuna mai isa shi.
Bello Matawalle shi ne a alheri ga abin da aka yi. Allah ya tabbatar da mandate ɗin nan gare shi. So kai da baka taɓa cin ko kansila ba, har ka yi tsaye ga yanda abin da ya kamaci Dauda Lawal Dare ya yi tsaye ne, da yanda aka naɗa necktie, da yanda aka sa suit, da yanda aka zuwa a taɓa kwamfuta a yi transfer, da yanda aka za a cire, da yanda aka duba debit alert in yayi da in bai ba. To in ya tsaya wannan layin, so wannan makarantar ta yi. Ina tabbatar ma da Dakta, duk mutumin da zaka ce ka yi ƙarfi ne in politics, mutumin da aka jefa ma al'umma ta jefa ma ƙuri'a, ya je ya wakilci al'umma da bot, to shi ya yi ƙarhinka, ba kai da ba a taɓa zaɓe ba. Kai ba a taɓa zaɓen ka ba. Misali, wa'anda ma ka kawo kabal ɗin naka yankin ka da ka kawo su, babu abin da suka iya. Saboda yanzu santaral yake, wace kujera ya ci santaral? A haka da ake, tunda inconclusive aka yi, kuma wannan nan da aka yi inconclusive ana biɗa ƙuri'un da sun ka kai kusan 40,000.
Gaskiya har yanzu inconclusive ake.
Ko matsalolin da kaka gani ana gani kamar laihin tsafi, wallahi ba laihin tsafi ba ne, sun yi iyakan su, sun yi APC, sakacin mutanenmu ne waɗanda nake ƙara kira gare su da su hito kar su ƙara irin wannan sakacin. Irin dama ce wadda suka gani 100% sai suka ba da room na su su yi kwancin su. Aka zo overvote, an yi samu overvote a nan INEC da suka zo da 'yan tsafe ɗin, an yi rigima, aka yi tuka, sai da aka tabbatar da wa'annan overvote da aka samu na sama da ƙuri'a fiye da 6,000. Wallahi sai da aka tabbatar da really an samu wannan overvote ɗin, wallahi aka yadda a ta inconclusive. So kaga overvote ɗin ma, idan za a yi minusin wannan overvote ɗin, ba ƙananan ƙuri'u za a cire wa'anda in an ka cire su nasarar ta APC za ta dawo ta tabbata. Saboda haka ina kira ga al'ummar mu, duk wanda ya yarda da cewa yana jam'iyyar APC, an yi main committee na mutum 25, an yi na mutum 50, ya za a yi a ce duk mutum 70 in sun tsaya sun yi aikin da ya kamata, a ce a yadda har wani ɗan adawa su je su ma mutane overvoting, wanda yanzu suna ta da jijojin waya, sun ci kaza, sun ci kaza.
Gaskiya.
Duk inda za ka cin abu, idan dai ba a yi declaring mutumin da kake wanda zai yi wakilcin ba a surutun elected, wace irin nasara za ka cewa ka samu?
Akwai sauran gyara. Akwai gyara.
Yanzu ana magana cewa santaral matsala matsala, Zanna Marubin Gudu bai ci ba.
Ya ci.
To wannan yankin Abdulaziz, idan ba ko da aka yi inconclusive na Gumi Bukkuyum, ɗan takarar Gumi Bukkuyum Ahmad Lancaster shi yake kan gaba ko da an ka huri ta inconclusive.
Gumi.
So kaga it is show abubuwa akwai nasara. Yanzu ka duba irin Abba, ƙuri'a 55,000 ya samu against 18. To saboda haka ni wallahi abin da nake ba duk wani wanda ya rage yana jam'iyyar PDP, wannan zaɓe da za a tunkara na mai daraja gwamna, kada ya ba kan shi wahala, kada ya ba ɓata ma kai ne lokaci, saboda ita wagga hudda kashe take ga kwaihwai. Duk wanda ya yi gwamna tun daga 1999, tun daga Sanata Ahmad Sani Yarima da ya yi gwamna shekara 8, har zuwa ga Mamuda Aliyu Shinkafi da ya yi gwamna shekara 4, har zuwa ga distinguished Senator Abdulaziz Yari da ya shekara 8, har zuwa ga mai daraja gwamna mai tausan al'umma, mai neman ya ga an dawo alƙibla guda a mataki na siyasa ta jihar Zamfara, Dr.
Abdulaziz.
Bello Matawallen Maradun, gwamna nan da kwana 7 masu zuwa 'yan Allah ya so, zaɓaɓɓen gwamna.
Zaɓaɓɓe again.
Duka dakta suna abu guda. Saboda Allah yanzu ko kai matsayin kana dakta, akwai abin da ake kira project ɗin kai karatu. Abubuwa ne waɗanda za ka kawo kwashiniya, ka kawo wasu abubuwa waɗanda kaka gani case study ciki, a ɗauki wanda aka ganin ya dace amma approval, ka je ka yi research. So yanzu based on wanga analysis ɗin da nema, duk wani wanda ya yi sanata ko ya yi rep ya yi komi yana cikin wannan tafiya ta mai daraja gwamna. Yanzu ɗan takararsu na PDP, Injiniya Ibrahim Shehu Bakauye, ai kowa ya ji sanarwar da ya bayar na ficewa jam'iyyar, inda kuma yake kira ga magoya baya ne na 14 local government mazaɓa 147 da cewa su yi mai daraja gwamna, inda har ya ƙara aza Naira miliyan 10 ga duk local government ɗin da ta yi na ɗai wurin kawo mu mai daraja gwamna ƙuri'u.
Na ficewa jam'iyyar PDP. Su Bello Matawalle.
Kuma ni insha Allah ina da yaƙini in Allah ya so za a ga canji bisa ga kiraye-kirayen da aka yi da abubuwan da ake da su game da harkar santar. Saboda na san tun lokacin da ka tunatar da mutum, so zai ce fa wane fa abin nan da ya tunatar da ni gaskiya ne ya tunatar.
Haka.
To dole za ka dawo da wani.
To yanzu
Saboda haka ina tunanin wa'annan ma miliyan 10 da Injiniya Ibrahim Shehu ya aza kan wa'anda na ya kawo ma Dr. Bello Matawalle ƙuri'a, ina ganin local government ɗin ga ta Gusau mu za mu anshe su insha Allah.
kana ganin wata loka gama a santarar za ta ɗauka su. To yanzu waɗanne alherai za ka gani za ka iya yin bibiya akan su waɗanda gwamna Bello Matawalle ya yi, waɗanda kai a ganin ka ya kamata a mai adalci akan wannan alheran a sake bashi dama karo da biyu?
To yanzu abin da nake ƙara gaya ma mutane, kamar yadda ka ji na yi analysis a Gusau. To yanzu bari mu ɗauke ta ga baki ɗaya tunda alheri ake magana gaba ɗai.
Ka ɗauki sector in generally, muna da tambayoyi da yawa, eh, alhairan shi.
Alheran da Dr. Bello Matawalle ya yi tun da ya hau gwamna, Dakta, ba a taɓa wata da ya ƙare bai ba da political appointment ba ga al'ummar jihar Zamfara.
No.
Wanda ka cokan political appointment ɗin da ya yi, yana da political appointment sama da kujera 7,000. Duk kujera guda, Dakta, babu wata ƙaramar kujera wadda adda ƙaranci na political appointment ɗin Dr. Bello Matawalle naira 70,000. Wa'annan mutanen da ya ɗauko fiye da dubu bakwai idan ka zo ka ɗauki statistic, duk mutumin da ka iya samun 150,000, da DG masu samun 250, da SA babba mai samun 400 da wani abu, da kwamishinoni da kantomomi, idan ka ɗauki waɗanga al'ummar duka, mutum guda a ƙarƙashi ne ƙaramin lissahi shine yana iya taimakon mutum 20 ko 30 bayanai.
Ka aza shi ga karanci albashin darakta. Ɗari biyu da arba'in.
So idan ka buga waɗannan mutanen ta tsawon waɗanga political appointment ɗin, sama da miliyoyin mutane ne Dr. Bello Matawalle ya taimaka. Na biyu, mai daraja gwamna shi ya ƙara buɗa ma matashi cewa ta yi program wanda za ta taimaka ma mata da tallafi na ƙananan sana'o'i mace 1,800 across the 14 local government.
Na mata. Sana'o'i.
Uwayenmu mata, duk mace da ka ɗauki naira 20,000 ka bata, so ka taimake ta, ka taimaki mai gidanta, ka taimaki waɗanda a ƙarƙashinta.
Ka taimake ta.
So ka duba, Dakta, nauyin tallafa ma mace 1,800 kowane wata, kuma an ɗauki shekaru ana wannan program ɗin. To kaga waɗannan abubuwa ne na alherai waɗanda mai daraja gwamna yi. Kada in dawo ma wannan abun ga na ba da wannan tallafi na naira 50,000 a iskoka kina yin gala kan titi, a ɗauki naira 50,000 a baki. A iskoka kana da ƙaramin shago ko mai baro ko mai sai da karas yana talla ko mai sai da dabino, a ɗauki naira 50,000 a baka.
Ko mai baro yana talla.
50,000 ɗin nan idan Allah ya sa mata albarka, kai ma za ka taimaki wata al'umma. So idan ka lura shi ka cokan mai daraja gwamna, rayuwar gwamnatin shi ta ta'allaka ne da ina za ka taimako, ina ka dawo taimako.
Na ka dawo.
Duka mutanen gada ka ga sun raja'a suna ta yin wanka, wallahi idan ka ga alheran da yake ɗauka yake ba su, so dole ne idan wani ya ji, dole ne ya yi ƙoƙarin cewa ya garzaya ya gano cewa babu wata hulɗa mai ci wadda ta wuce ta Dr.
Shi ma ya rugo da gudu.
Bello Matawalle. Saboda haka su ka kalli 'yan adawa, kabal ɗinsu da wa da wa ne yanzu ka dandazo suka turuwa suna zuwa suna wanka wurin su.
Gaskiya.
To kaga bai yiwuwa a ce mai daraja gwamna bai da halaye na ƙwarai ga mutane. Allah kuma ya samu mutane shauƙi, kullum sai gidan gwamnati ya cika, mutane suna so a zo a anshe su.
Gaskiya.
Shekaran jiya akwai mata sama da 10,000 da suka zo ƙarƙashin jagorancin matar Malam Aminu Aliyu
Modibban Gusau.
Modibban Gusau. Wallahi ina gaya ma Dakta, ƙila tun 11 suke suna son shauƙin su zo su yi huɗan mai daraja gwamna. Abinda a taken tahiyar su sun ka ce da ginan rijiya gwamma yasa.
Gwamma ya so.
To shine ake son a nuna ma al'umma da wani wanda za a ci ba wai ya zo yau ya yi gwamna, Gara wanda ya kware yi kaga abubuwan da ya yi na taimakon al'umma, ka bi shi da wanda in ya taho baka san ko ya zama ma matsala ba. Saboda so da yawa zaka so wani abu, abun nan da kaka so ya zama maka alheri ba. Amma Dr. Bello Matawalle alheri ne ga jihar Zamfara, saboda ko sa'ad da Allah ya bashi ɗai a history na Zamfara na cewa a yadda duk wani wanda ya shu jagoranci tun daga 1999 na siyasa su zo su dunkule tare da shi su ce suna kira a zo a zaɓe. Yanzu kowa yana jin wannan Excellency Muktar Shehu Kogunan Gusau kira yake ta yi ga al'umma da rabe-raben kaya cewa a zo duk wanda ka goyon baya ne ya zo ya yi Dr.
Ƙwarai ku.
Bello Matawalle. Kana duk wani wanda yake da wata kujera tun daga 1999 cikin huɗu ga yana kira da a zo a yi Dr. Bello Matawalle. Shin al'umma idan ba hassada ba wadda kuma Allah abbe su, shin bawan Allah ga Dr. Bello Matawalle akwai wanda ya cancanci a ƙara ba dama a ƙara ara ma lokaci irin Dr. Bello Matawalle?
Gaskiya.
Gida, mota, abin da duk Allah ya karuwa mu bawa asiri ba wallahi wadda Allah bai ma Dr. Bello Matawalle ba. Saboda haka jagorancin ga da Allah ya bashi ganin cewa shine alheri, so Allah yana sane da alheri ne shi yasa Allah ya bashi. So mutumin da zai adawa da wannan nasara da Allah ya bashi, kowan ga sulhun da an kai kowa ya dawo yana yi ne. So ba da kowa yake jayayya ba, ba da Dr. Bello Matawalle yake ba, ko da Abdulaziz Yari, ko da Yariman Bakura, ko da Mahmud Aliyu Shinkafi, da Allah ya kai.
To, muna tambaya gaba a mu je taki ci ko?
Wani sharhi za ka yi dangane da ɗage zaɓen gwamna da hukumar zaɓe ta yi?
To alhamdulillahi.
Ya muku daidai ne ko ba ku so ba?
Eh, abin da yake nan abu guda ne mu za mu cewa, saboda dai mun riga mun shirya, mun so tun yanzu a wuce wurin maganan nan da aka yi ta a kwashe kaya, ya zama sun kwashe kayansu sun kama gabansu.
Ta in ba saja da suka yawo da ita.
Saboda yanzu kaga inda yau ake zaɓe, da muna can fagen daga, kuma mun tabbatar da zuwa wasu awoyi masu zuwa kowa zai gane wa adda nauyi a siyasance, wa addan siyasa, wa ya taimaki al'umma, wa al'umma suke da shauki. So amma jinkirin ga kuma abubuwan da muka karanta ya zama muna alheri, saboda yanzu haka akwai al'ummomi kamar yanzu inda na gaya mawaƙan shi waɗanda yake ji da su da aka zo aka ansa. Kaga ko da sun dawo bayan mai daraja gwamna ya zama zaɓaɓɓen gwamna, su kansu ba za su ji natsuwa ba, saboda za su ga cewa duk abin da an kai ƙarshe kwaɗan tashi sun ka zo bayan an gama komai aka zo aka anshe su.
Ya ci zaɓe.
So kaga jinkirin ya zama alheri, kuma gyare-gyare ne ita INEC ta ce lokacin da Labour Party ta kai kotu an hana su taɓa kayan zaɓe, amma daga baya kotu ta ce suna da damar taɓa kayan zaɓe, kuma BVAS ɗin nan akwai upgrading ɗin da za su yi mata su cire informations ɗin wancan zaɓen da aka yi, tunda ba guda ba ne na shugaban ƙasa da House of Rep da Senate, saboda ga a sami mix up su yi downloading ɗin upgrading ɗin abin da za a yi na zaɓen gwamna da state assembly.
Don kada a samu mix up.
So time ɗin da aka samu wannan umarnin na appeal court ba zai iya ba su damar da za su iya wannan aikin ba, saboda duk BVAS ɗin nan ba a iya yin aikin su sai Abuja.
Na kotu.
So saboda haka yana da kyau duk abin da za a yi a bari ita ma INEC a bata damar da za ta shirya. Wannan jinkiri ba wani abu ba ne idan ka kula da garan da ake cewa ana magana kwana 10 gashi nan ne yanzu an sauko Asabar mai zuwa. Wara haka insha Allahu ana nan tun daga jehuwa ga dangwalawa za a ta ganin ina ra'ayin mutane tun kamin a zazzage akwati.
To.
In Allah ya so muna fagen daga zuwa Asabar mai zuwa.
Me ajin hankalin za ka yi ga masu ruwa da tsaki, masu ku ire-iren kuma 'yan siyasa, musamman waɗanda ƙila ba su samu yadda suka so ba a zaɓen da ya gabata, na ƙoƙarin don ana ganin kamar yadda ka faɗa kuma wasu da suka faɗa, wasun su gaskiya sakaci ne ba don ba su iya kawo zaɓe yadda aka so ba, amma ƙila sun yi taking things for granted kuma sun ga abin da ya faru. To wani irin jan hankali ya kamata ka musu?
To abin da ni nake ja hankali, kamar mu yanzu duka wuraren da runhunan mu suke ƙwara 10, dole za mu ɗauki matakin da za mu zo mu kare interest ɗin ɗan takararmu mai daraja gwamna. Saboda abin da yake nan so muka yanda ɗan takararmu na shugaban ƙasa ya alfahari da jihar Zamfara. Muna son mai daraja gwamna Bello Matawalle a Najeriya ya zama sahun gaba cewa a gwamnonin APC waɗanda aka zaɓa a Najeriya, Dr. Bello Matawalle Ya samu gagaruman nasara ta ba da tazara. Ita maganar cin zaɓe Allah kai ta, kuma Allah ya yi Dr. Bello Matawalle shi a gwamna alfarma Annabi da Qur'ani. Wannan shine gaskiyar magana, saboda alƙaluma abin da suka nuna kenan. Amma muna so in history na zaɓen ya zama ya samu wata rata kamar yadda ɗan takarar shugaban ƙasa ya samu. So haka muke so a hito a yi. Kana kira na ga al'ummar da suka yi ta suna APC, don girman Allah kada a ba da kowace kafa. Harkar zaɓen nan abu ne wanda ake yi na 'yan awoyi. Duk abin da za a yi ranar Asabar ɗin nan daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 6 an fara nisa da harkar zaɓe da ƙirga wasu wurare. To saboda haka shekara nawa aka yi ana jiran wannan rana? Saboda haka duk time ɗin da za mu ba da mu cire wagga rana ta ranar Asabar, mai sacrificing ɗinta domin nasarar mai daraja gwamna. Gada a yi sakaci cewa kaga cewa ana da nasara, a je a yi irin wannan abin da wasu suka samu dama ba ta gari waɗanda suka ba su da wani abu na ba su da mutane, suka je wasu wurare inda suka ga cewa babu mutanen mu wurin, suka yi overvoting. Kamar yadda dakta ya ce, wallahi duk abin da kaga ya faru a santarar, wallahi ba nasarar su bace ba, kuma don ba a iya ba. Matsaloli ne waɗanda kuma Allah ya sa ya dubi cewa abin da an kai akwai ha'inci da rashin gaskiya, shi yasa jami'an waɗanda ka alƙalanci, ba Dr. Bello Matawalle ko Abdulaziz Yari ya ce ai inconclusive ba, jami'an da INEC ta yadda da su, duk mutumin da an ka ce ma ya kai matsayin yin professor ya yi declaring ɗin abu kan rashin bin ƙa'ida, kai ka san da wuya ka ga professor ana compromise da su. Mafi akasari duk mutumin da ya kai irin wannan level ɗin, so wallahi kwanciya ta kabari yake kallo, ba wani abu yake kallo wanda wani zai ɗauka ya bashi ba. Saboda haka kaga alhamdulillah an dubi cewa a santaral ɗin ana tare da jam'iyyar mai daraja gwamna da ɗan takararmu na shugaban ƙasa, kuma an dubi cewa Allah ya dubi cewa ko nan wurin akwai zalunci, shi yasa jami'an da suke da alhakin da in suka ga akwai ha'inci din su ce a tsaya. Saboda haka idan an ka tsaya ya rage ga mutumin da suka yi sakaci har an ka samu wannan. Yanzu Allah ya yi mana ba a ya dubi zukatan waɗanda suka yi zaɓen nan, kuma Allah ya sa an tsaye da abin nan. In an gama zaɓen mai daraja gwamna, za a sa lokacin da za a zo a maimaita wannan zaɓen. Saboda haka kiran mu ga al'ummar da aka samu waɗancan matsalolin, amfanin matsala a yi ƙoƙari a yi gyara ta zuwa wani lokaci. Duk lokacin da ka ga Allah ya sa ka ga matsala kuma har ya baka wani dama na ka gyara ta, kamar wanga abin da INEC ta yi, kamar yadda na ci, ai gashi nan mai daraja gwamna har yanzu PDP mutane da yawa suna ta dawowa, mai daraja gwamna yana ansa su. Kaga ba ragi mun ka samu ba, ƙarin ƙuri'u mai daraja gwamna da jam'iyyar APC ta jihar Zamfara ta ka samu. Kuma mai daraja gwamna gwargwado yana da zarata. Gaba irin su Abu Halliru mun yi activities da yawa da su na ansa yan wanka ba ma tare da mai daraja gwamna ya ce aje a yi ba. Kamar irin Barde yana iya kan ƙoƙarin shi, kamar irin shi ciyaman na fati shi ma yana iya kan ƙoƙarin shi gwargwado. Mai daraja gwamna tun daga shi SBY har zuwa ga su Yazid da wai aka magana wani ya ci ruwa wani bai ci ruwa ba, wallahi ina faɗa ma duka yana ɗaya da yana ɗan sakacin shine wasu ɗin sun ɗauki abin ƙarami suka ɗaga suka aka samu wata dama da wata munuba na abin da ya faru ya faru. Babu wanda bai yi ƙarfin rumfa ta duk cikin mutanen da aka magana wallahi na santar.
Babangida, muna godiya da ka samu dama kai muna wanga dogon sharhi. A fatan mu shine yadda muka tattauna haka, Allah ya nuna mana ka sake dawowa domin tattauna akan godiya da kuma ila shawarwarin da za a ba shi mai daraja gwamna akan abubuwan da ya kamata a ce ya tinkara karo na biyu idan Allah ya tabbatar da zaɓen shi. A madadin shi bakon namu da kuma wadda ta saka hannunta domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni Anas Sani an ka nake cin muku masu.